Muna roƙon Allah madaukakin sarki shi gafarta mana zunubanmu. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya shirya da mu akan tafarki madaidaici. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya kare mu shiga daga sharrin miyagun ayyukanmu. Hakika tabbat wanda Allah madaukakin sarki ya shirya da shi akan tafarki madaidaici, ba za ka samu wanda zai batar da shi ba. Hakika tabbat duk wanda Allah madaukakin sarki ya kaddare bacewa gare shi, ya batar da shi, ba za ka samu wanda zai aza shi akan tafarki madaidaici ba. Allah subhanahu wataala a cikin littafinsa ya yi kira ga masu imani cewa mi? Hafizu ala salawat was salatu wusta wa qumu lillahi qanitin, cewa ku kiyaye akan salloli. Sai Allah madaukakin sarki ya ce ku kiyaye akan sallah ta tsakiya, sannan ku tsaye zuwa bayar da sallar nan, zuwa aikata sallar nan, alhali kuna masu taƙawa. Ku sani Allah madaukakin sarki kuke wa wannan ibada. Wannan sallah malamai sun yi kai da kawo a kanta, wace iri ta. An tafi dai akan cewa lalle sallah ce ta la'asar. Haƙiƙa na shaida tabbace Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam bawan Allah ne ko manzon Allah ne. Allah madaukakin sarki ya aiko shi da shari'a da addini na gaskiya wanda yake zai rinja dukkanin addinai bayan ƙasa. Allah madaukakin sarki ya yi wannan alƙawari. Muna roƙon Allah madaukakin sarki shi salati ga wannan manzo sallallahu ta'ala alaihi wasallam, shi salati daga sahabbai ne da mata ne. Sannan muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sanya mu daga cikin waɗanda ke biya te sau da ƙafa. Yayin uwa, wannan huɗuba tamu tana magana akan walakantar da sallah, tana kira akan a kiyaye akan sallah. Saboda haka Allah madaukakin sarki a cikin littafi ne Alƙur'ani yana magana dangane da waɗanda suke yin imani. Sai Allah madaukakin sarki ya bambanta waɗanda suke da imani da waɗanda ba su da imani. Inda za a gano wanda yake da imani mina na as-salatu, kamar da Allah madaukakin sarki yake cewa wa ma kana Allahu li yudhi'a imanakum. Allah madaukakin sarki baya nuhin shi bata sallarku wadda sahaba sun kai Baitul Maqdis. Kaga anan malamai sun kai babubuka akan cewa sallah tana daga cikin imani. In ka ga mutum bai sallah, to hakika tabba bai da imani. Ƙarshe zaka cimma wanda bai sallah matsayi ne kafiri na wurin Allah madaukakin sarki, a wajen salafun salih, a wajen ahlus sunna wal jama'a. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya bambanta masu imani da waɗanda ba su da imani. Sai Allah madaukakin sarki ya yi kira ga masu imani cewa mi? Innamal mu'minuna, haƙiƙa waɗanda an mu'minne kawai, waɗanda an mu'minne na ƙwarai, suka mu'minne na ƙwarai wa'in mi kala na? Sai Allah madaukakin sarki ce ga siffar su: allazina idza zukira Allah, su ne waɗanda idan an ka ambaci Allah, wajilat qulubuhum, zukatansu za su ji tsoro. Idan an kai musu wa'azi da Alqur'ani, an karanta musu maganar Allah, to lalle Allah madaukakin sarki ya ce wa idza tuliyat alaihim ayatu zadatuhum imanan. Idan ana karanta musu ayoyin Allah, zaka cimma imani ya ƙare su, sun ƙara zama masu imani. Saboda imani abu ne wanda yake ƙaruwa kuma yana ragewa. A wajen ahli sunna wal jama'a imani yana ƙaruwa kuma yana ragewa. A wajen waɗansu aƙidoji wanda ba ahli sunna wal jama'a ba, su ka a wurin su imani bai ƙaruwa kuma imani bai ragewa. Matukan mutum ya yana da imani, to imani ne ya nan wanda yake, duk abin da yake su a wurin su musulmi na. Saboda haka a wajen ahli sunna Allah madaukakin sarki ce imani yana ƙaruwa, to lalle tabbat imani yana ƙaruwa. Saboda gashi Allah madaukakin sarki ya ce komi? Zadatuhum imanan. Wa'annan ayoyin da ake karanta musu ana musu wa'azi za su ƙara musu imani. Wa ala rabbihim yatawakkalun, kuma su ba su dogaro ga kowa sai ga ubangijinsu. Sai Allah madaukakin sarki ya ƙara kawo sifar su ta gaba, yace mina allazina yuqimuna salata, su ne wa'anda ke tsaye da sallah. Wa mimma razaqnahum, kuma game da abinda mun ka arzuta su da shi na dukiya, yunfiqun, suna ce suwa, suna bayar da haƙƙin Allah, suna kuma tadawuyi. Sai Allah ya ce ulaika, irin wa'ancan mutane wa'an sun kasafatu na wa'annan sifofi guda biyu, humul mu'minuna haqqan, su ne amumine na gaskiya wa'anda sun kai imani da Allah. Saboda mi? Kaga sun karanta kalmar shahada, bancinta kuma sun riƙe suna yin sallah, ba su bar sallah ba.
Saboda haka Allah madaukakin sarki ce su an mu'minai na gaskiya, sannan a wuri ne lahum maghfira, suna da gafara wuri ne, wa rizqun karim, kuma suna da aljanna. Allah madaukakin sarki ya musu wannan alƙawari. Wanda ya zan ba irin su ba, to bai cikin. Saboda haka nan sai an ka samu waɗansu mutane waɗanda sun ka dawo su kuma sun ka zan ba irin wa'ancan na ba, sai sun ka dawo suna walakantar da sallah. Akan waɗannan ayoyin malamai ke cewa duk wanda ya kasance sallah ta yi ba ta kasance irin sallar da muminai ke yi ba, to haƙiƙa fala tahsulu lahu hadhihi al-maghfira, wannan gafarar da Allah madaukakin sarki ya ambata ta samu aljanna ba zai sami ta ba, sai kayan sallar nan kamar yadda manzo sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya karanta da ita. Saboda haka ya kamatuha, kuma cewa ka tsayar da sallah, wato dole sai an samu abubuwa guda biyu sannan sallar ka ta kasance sallah ingantatta. Ya kasance kana jin tsoron Allah maɗaukakin sarki zahiran wa batinan. Akwai ababen da bai yiwa ka aikata su a cikin sallah. Akwai ababen da, bawan Allah, bai yiwa ka aikata su kana cikin sallah, sai dai in ka haita wurin sallah. Alhali ne zaka cimma mutum na sallah na ciniki, mutum na sallah yana cin abinci, ko mutum na sallah yana shan wasu abubuwa da dama. Zaka cimma mutum na wannan, wani zaka cimma yana sallah shi na wasa da ƙafafu ne, musamman ma dai wurin sujuda da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake cewa ana yin sujuda akan gabbai guda bakwai. To wallahi mahiyancin mu zaka cimma muna sujuda akan gabbai guda biyar, saboda ƙafafu ba su ciki. Zaka cimma mutum yayi sujuda alhali ƙafafu ne suna ta yawo, shi na ta neta da ƙafafu. To ina magana wurare guda biyu na sujuda? Kaga ba su tabbata ba, saboda an ce sai da gaban nan guda bakwai. To kai da gabbai guda biyar, gabbai biyu ba samu yi ba, ina magana sallah? Saboda haka sai ka kula da rukunin sallah da kuma ababen da suke wajibi gare ta. Sannan wa iqamatuha batina, sannan ya kasance ka tsayar da sallah kuma a ɓoye, ya za a ce cikin zuciyarka akwai tsoron Allah ciki. Ka halarta zuciyarka, a ce zuciyarka na nan tare da su zuciyarka ka sallah. Ba wai kana sallah ba kana nan cikin sahu amma zuciyarka na can shago. Kana nan cikin sahu alhali zuciyarka tana can tana yawo waɗansu garuruwa, ba ta nan ba ta nan, ko wasu garake, zuciya ne na can dai ba tare da ita ake ba. Za ka ce mutane sun cika masallaci ana cikin sallah, liman ya samu rafkanuwa a rasa wanda zai shi mai subhanallahi, saboda kowa zuciya ta yana can tana ta yawo. Bawa Allah shi ne an ka bari da ayyukan sallah, shi kula da sallar nan, shi da ta zan wajibi ta gare shi. Me ake nema? Yadda liman shike a ce kowa ya kasance tare da shi. Don an ce ma in liman ne kai samu rafkanuwa ka ce mai subhanallahi, to ya samu rafkanuwa alhali kai ba tare da kai, zuciya na ta wurin yawo, baka sa abin da ya sallata ba. Wani ma zaka cimma a gama sallah a hito a ce shi wace sura liman ya karanta bai sani ba, saboda yin ba tare shi ake ba, ana dai zauna ana sallah tare da shi. Saboda haka dole sai an kasance a ce ga zuciyarka a ce ana nan tare da ita wurin sallar nan. Kamar yadda Ibn Qayyim yake cewa, ya ce wa qad ajma'a salaf, haqiqa salaf sai muwafaqa annahu laysa li abdi min salatihi illa ma aqala minha. Ba abin da zai kasancewa ga bawa ga sallah sai abin da ya kula da shi cikin sallar ne. Wa hadarahu bi qalbihi, za a ce zuciya ce tana nan tare da ita ake, ba wai ana sallah ba alhali shi yana ta yaro. Wa min shurutiha, daga cikin sharuɗanta kuma, an yakuna ala hadihi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, ta kasance sallah ce ta yi daidai da sallar da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya karanta suwa, kamar yadda yake cewa sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuma ga ina sallah. To sai ka ce mutum na sallah alhali kuma ba sallar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake ba, yana yin sallah kamar yadda yake so. Faman khalafahu sallallahu ta'ala alaihi wasallam, duk wanda ya saba ma Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yayi sallah tai biduni salatihi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, ba tare da irin sallar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ba, fa inna salatuhu batila, to wai sani bai da sallah, sallah ta lalace, saboda ya saba ma Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, yayi sallah kamar yadda ne yake so. Wani ma shi abin da aje kawai shi koyi sallah masallaci, wanda ya ga ana sallah masallaci shi, wani ma toron alwala Zaka cimma ya zo ya hake bakin masallaci da dibi masu alwala. In ya ga wannan bawan Allah ya fara alwala, ya hake shi da kallo sai ya gama, shiga ya yi shi koma shi inda wani. Wai haka zai koyon alwala yadda shi ka ganin mutane na yi. Bawan Allah, da za a tambaye ka a ce cikin alwallan nan ka hidda abin da a farololi cikinta da sunnoni da musahabai, ka san su? Kaga bai san ko guda ba. To haka ma sallah, ka taho kana sallah, akwai ababen da in baka aikata su ba cikin sallah, sallah ta lalace. Akwai ababen da in baka aikata su ba cikin sallar nan, sallar ka akwai abin da za ka yi kanta. To bawan Allah, baka sa abin da farilla ba ciki, baka sa abin da sunna, baka sa abin da musahabi cikin sallah ba. Sai in guda kama ka cikin wannan ka sani, kaga baka sani ba. Me ya wajibi gare ka? Ka koma makaranta ka san shin kaka ne sallar nan take, kaka na take. Kai shi za a ce salo na ɗaya kake ba sallah ba, shi ɗaya ka gudu. Saboda haka in sallar ka ba ta yi daidai da sallar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, to ka sani sallar ka ta lalace. An karɓo daga Imran bin Husayn qal, ya ce wata rana wani ya salla wurin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, wanda ake kira Khalladu, ya salla wurin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Da ya gama sallah, sai Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce mai, koma kai sallah, domin me kai ba kai sallah ba. Ya kwatanta wannan, ya kwatanta wannan har kusan sau uku. Ƙarshe ya ce ma Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ba abin da zai iya yi ga da ya sallar ga bai iya yin wata. Shi dai ya sallar da dai ta hewa ga tashi wanda ya yi, to gaskiya bai iyawa. Sannan aka karantar da shi ga yadda zai yi sallah. To kai ma bawan Allah ka kasance kamar yadda wanga bawan Allah ya karɓi biɗi neman mina ya kana ka sallar nan. Mina na awaji bai gare ta, mina na rukunoni, mina na sunoni cikin ta. Ka tashi kai ka san mina na da kai. Kaga an karɓo daga Abdullahi ibn Abbas. قال ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce, man lam tanhahu salatuhu, duk wanda sallah ta bata hane shi ba, anil fahsha wal munkar, akan aikata alfasha da munkari, lam yazid min Allah illa bu'da. Wannan sallar tashi bata ƙara shi komai ba, bata ƙara shi kusanta ga Allah madaukakin sarki, illa kawai ta nisantar da shi. Imam Tabarani ya rawaito wannan hadisi. Saboda mi? Duk wanda ya kasance yana sallah alhali bai cika ruku'inta, bai cika sujuda, illa dai kawai yana ta yi nawa da ya ga dama. Wani zaka cimma sujuda biyu din matsayin sujuda guda ne su, illa dai kawai ya kai goshi ƙasa, ya ɗago, bai zamna ba, ya koma. Alhali bawan Allah ba haka an ka ce kai ba. An ce sai ka zamna daidai, kowane ƙashinka ya koma wuri ne, sannan ka koma kai sujuda ta biyu, sannan ga ababen da an ka saka ka karanta. In ba koma makaranta ba, ya za ka yi? Baka san mina na tsakanin sujudai guda biyu akwai abin da an zikirin da an ka azama za ka yi nan wannan wuri. In ba koma makaranta ba, ya za ka yi ka san wanda zikiri na za ka yi? Saboda haka bawan Allah, ka koma makaranta ka san mina na za ka yi. Kaga duk wanda sallah ta bata hane shi ba, cewa mi? Inna salata tanha anil fahsha wal munkar. Lalle sallah tana hani akan alfasha da abinki. To sai zan kana sallah alhali kuma kana sha amana, kana aikata alfasha, kana zina, kana abubuwa da dama, kuma kana sallah. Shin sallah ka ko ta hane ka da wancan abubuwa ku? Washin ko sallar nan babu maganganu cikin ta? Sai ka bincike kanka. In dai sallar ka ta kware ta, lalle tabbat, to lalle ko sallah za ta hane ka aikata wancan abubuwa. In ko kaga kana sallah kuma kana aikata wancan abubuwa, to wallahi dawo gyara sallar ka, dan sallah da gyara. Saboda duk wanda sallah ta bata hane shi ba aka aikata wayan abubuwa, to lalle Abdullahi ibn Abbas yana cewa daga bakin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, sallah ta bata ƙara mai komi ba sai nisanta. Sannan bawan Allah, ana neman ka koyi liman. Dole ayyukan da liman yayi su za ka yi. Kada ka kasance wan liman ko ƙane ne, ka kasance ƙane ne, ka kasan waye ne, ko kuma ka kasance aboki ne. Saboda Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake cewa, innama ju'ila al-imamu li yutamma bihi. Abin sani kawai an sanya liman domin ai koyi da shi. To bawan Allah, an sanya maka liman kuma baya ga liman kake, alhali da liman ya yi kabbara ka riga shi zuwa aikata wannan aiki. Alhali da an ka ce maka kada ka yi kabbara sai liman ya yi kabbara sannan kai kabbara. In liman ya karanta Fatiha yana kai ƙarshe, cewa mi? Fa iza amina al-imam fa aminu. In liman ya ce amin, ku ce amin. Ba ka ji san niyya ba. Abdullahi ibn Abdul Barri Sai ce in liman ya zo inda ake cewa amin, ku ce amin, saboda wanda ta amini ne da ta aminin mala'iku, Allah madaukakin sarki ya kafarta masa zunubai ne. Kaga wanda yake ɗaukar ko kai ne kamin liman shi tau, kamin liman shi aikata. Amma ya khasha allazi yarfa ra'sahu qabla imamihi, shin wannan da ke daga kai ne kamin liman shi dago kai ne, bai tsoron Allah madaukakin sarki an yuhawwil ra'sahu ra'sul himari, Allah madaukakin sarki ya sanya kai ne shi kuma kai irin kan jaki, aw yaj'alu lahu suratu suratul himari, ko kuma amma da sura ce ta koma irin surar jaki. To waɗansu Allah madaukakin sarki ya riga mai da su haka, illa dai gashi na mutum na, amma wallahi zuciya ta ba ta da bambanci da zuciyar jaki, bai da bambanci da jaki, da ɗabi'u ne da komai irin na jaki na. Saboda mi? Sallar da shike ba daidai ba, shi yasa Allah madaukakin sarki mai da shi haka. Jaki na da kumya, kaga jaki bai da kumya. Allah madaukakin sarki da misalin mallaman Yahudawa sai ce mi? Kamar misalin himari ya hamil asfara, kamar misalin jaki yana ɗauke da kayan littafai, suna haɗa mashi hitsari ko shi bahaya, suna hana shi shiga jaka shi shaƙa shi bayanta, kaga duk ba su hana shi. To in mutum ya koma ɗabi'a ta yi guda da ta jaki, kaga lalace. Saboda mi? Kasancewa ta yi bai biyan liman, illa dai kawai sunan kabbara harama, liman ya kabbara harama, shi ya kabbara harama. Amma da liman ya ce Allahu Allahu akbar zuwa ruku'i, ya riga shi ya ce sami Allahu liman hamidahu, kamin liman ya dago ya dago. Alhali an ka ce ma kada ka dago daga, kada ka tafi ruku'i sai liman ya tafi, kada ka dago sai liman ya dago. Duk wasu ayyukan sallah kada kai komi sai liman ya yi. Kuma ka cimma wannan kawai ga da gangantu, kuma yan ka dawo da sallama bai sallame sai liman ya sallame. To me wani jiran liman gari ka? Ai dole ka riga liman sallame ko tunda duk wa'ancan ayyukan da an kai babu wanda kai ta da liman, kai gaban ga liman kake. Duk abin da liman kai kame shi kai ka daga kai. To yanzu wani sallame sai ka sallame ka riga shi sallamewa, shi ya kamata ka yi. Saboda haka bayan Allah mu kula da sallah. Ka gami wanda yana daga cikin walakantar da sallah, wata haunu biha li azwajina wa auladina, walakantar da sallar da matayenmu ke yi da kuma iyayenmu. Wata zaka cimma lokacin sallah shi kama, sannan tana wasu ayyuka ba yadda za a yi ta yi. Me an ka ce ma da ka ci kiran sallah, duk aikin da ka aje ka je zuwa sallah. Dan mai kiran sallah kiran kana shi kai wani ce maka mi? Hayya alal falah, hayya alal falah, ka zo zuwa ga tsira, ka zo zuwa ga aikin da zai kanka aljanna, aikin da zai sa Allah madaukakin sarki shirya da kai. Alhali an ce ka ji komi ka ce zuwa sallah. To wata bai Allah tana ji ake da sallah, yaro na ji ake da sallah, ba ruwa ne. Kuma yaron ga sai ka cimma wani ma kila ma ya kai shekara 20, wani ya kai shekara 18, ko wallahi mai yawanci sai ka cimma sallah. Ga sunan ɗibga ɗibga cikin gari amma ba sallah. Sai an sallah magariba an gama sannan haka ƙato daga shi sai hutun wando ya na shigo da wurin ƙwallo suke, kuma wallahi ba magana wai shi magariba ba, shi dai da wanka. Allah ya sauƙi. Duk idan wanda wanda ka sun ka ja mana matsaloli ga sunan Allah madaukakin sarki na jarraba mutum. Allah ya dawo su akan tafarki madaidaici. Saboda haka sai ka kula, shin wane kayi sallah? Dan in ya gane kana tambaya kai, shin wane kayi sallah, to dole shi kan jiki ne. Ko wance ke yi sallah? Da in lokaci ya kama kai Allah madaukakin sarki azama. Saboda mi? Yi ba gani Allah madaukakin sarki me yake cewa? Wa amur ahlaka bis salati, ka umurci iyalanka da yin sallah, wastabir alaiha, kuma su yi hankuri su dage akan sallah. Allah ce la nas'aluka rizqan, ba mu tambaye ka arziki, ba shi muka tambaye ka ba, amma sallar nan ka sani ana tambaye ka sallar nan. Kuma wurin tambayar sallah wallahi da an ci mata lalace ko ya lalace, ba ka zuwa ko ina. Da duk an ka bincike sallar ka an ka ci musallar ka ta lalace, an samu matsala, to wallahi ko ina baka zuwa. Amma da an ci musallar ka ta cika lahiya lau, to wallahi ana tsammanin ka shiga aljanna. Amma da an ci musallar ta lalace, wallahi ka samu matsala. To dole sai ka kula da ire-iren wa'anga, cewa ne ka kula da iyalanka, babu tambayar ka arziki. Nahnu narzuquka, mu ke arzuta ka, wal aqibatu littaqwa, kuma ƙarshen ƙwarai Allah madaukakin sarki ce haida ga masu jin tsoron Allah. Baka sallah ta ƙwarai, ina magana taqwa? Mai jin tsoron Allah wanda aka kiran sallah yana ji ana kiran sallah, shina jiwa Musamman ma da asuba, shi na ji da kiran sallah yana ƙara gyara kwanci. Shi ko wani lokaci shi ɗan lallashi ne. Saboda haka sai an kula da wannan. Saboda haka ya bawa Allah, ana neman ka kasance ikmalan ikmalan li salatika, kasance mai cika sallah. Fala takun mustakhiffan imani, kada ka kasance daga cikin waɗanda aka sassabtu ga imani. Da wani ya riga sassabci, illa dai kawai ga musulmi na ga baki, amma ga zuciya ta wallahi ba musulmi na ba. Kada ka kasance kamar ashabul, kamar al-mu'tazila, kada ka kasance kamar mu'tazila. Ya ce mu'tazila waɗansu mutane wanda adda wata aqida ta daban, su aqida su daban take. Aqida su kawai ga bakinka ka buɗe baki ka ce ka imani da Allah, kai kalmar shahada, shikenan. Da ka ce ka karanta kalmar shahada, shikenan kai musulmi kake. Ba sai ka yi sallah ba, ba sai ka azumi ba, duk wani abin da musulunci ya tarkata ba sai ka aikata ba. Su ma sun kasu kashi kashi. Daga cikin su akwai Khawarij, waɗanda su kuma illa dai kawai ka dai karanta kalmar shahada da baki cewa lalle kai musulmi na, itiqadin ka ga zuciya ka tabbatar da ba abin bauta da gaskiya sai Allah, amma ba cika sallah ba. A da ana wasa da sallah, ai wata bayan wata, ko kuma a haɗe sai ta an ga dama a yi. Daga cikin Rafida 'yan Shi'a akwai wani su kuma bakin sallah guda biyu suka ga ini. Wani zaka cimma bakin da ya sallah asuba bai kuma sallah sai isha'i, kuma suna nan suna nan suna ta aikata wagga. Wani zaka cimma in ma isha'i sai ka cimma ya daga hannuwa ne har su takwas, shine wasu abubuwa can da ba Allah ya sa shi ba, mu Allah ya sa shi ba. To dukkan waɗannan aƙidodi kai Ahlus Sunna sai an ka ce to ka saba musu, kai dole kai taka naka imani qaulun wa amalun wa itiqadin. Kai naka imani sai an faɗi da baki cewa lalle an musulunta ɗin, ka karanta kalmar shahada da baki, sannan kuma da zuciyarka akwai aqida lalle ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Wa amalun bil jawarihi, sannan gabanka sai sun yi aiki, sai an ga alamomin gabanka cewa lalle kai mai imani ne, sai ka bi Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam so da kafa. To amma me sai an ka dawo ka koma biyar wa'ancan mutane, idan abin da suka yi na aƙidodin suna haka aikatawa. To ya abubuwa kasance hakan ga gashi ku Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya umurce mu cewa mi murru abana'akum bis salati bi sab'i sinina, ko umurci ƴaƴanku da yin sallah. Idan yaro ya kai shekara 7 ƙasashe zai yin sallah. To yanzu ɗanka ya kai shekara har 10, har 18, har 20, alhali kana gani da kila to lokacin sallah shi kama kana yin kahu ne babu magana alwala, kuma ka samu ido. Sannan da aka ce ma wa ribu alaiha bi ashirin, in ya kai shekara 10 bai sallah ka bashi kashi, kuma baka iya bashi kashi, saboda tasahulin ka rashin bugu ne shi ka sa shi sallar bai damu da ita ba. In ya ga dama shi, in bai ga dama shi ke. Wa man tahawana biha, duk wanda yake walakantar da sallah ta bi ghairiha ahwan, to wallahi duk da abin da ba sallar ba shi na walakantar da shi. Duk wanda ka cimma yana walakantar da sallah, zaka cimma abin da ma bai cimma sallar ba shi na walakantar da shi. Saboda haka bawan Allah sai ka kula da yin sallar nan. Ka diba ka gani, Allah madaukakin sarki za a zo da waɗansu mutane wurin hisabi, sai a ce musu yi sallah, a ce musu ruku'i, ruku'i ɗaya za a ce su yi, amma sai su kasa. Saboda mi? Saboda kasance su ba su sallah. Su da kansu za su ce wa mi lam naku minal musallin, ba mu kasance cikin masu sallah ba. Bisa sun kasance haka, ba su kasance cikin masu sallah ba, illa dai kawai suna tare da mutane ana sallah tare da su, alhali su ba sallah suka yi ba, salo na suka yi. To wanda ya kasance sallah ta ba ta yi daidai da sallah Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ba, ya sallah ce za ta kasance karɓaɓɓa? Ana cikin wannan, wa ba'da mururuz zaman, bayan lokaci ya tahi, sai an ka samu wasu mutane allazina yukhalifuna salata yusalluna fi yawmin ba'dhum wa yatrukuna ba'dhum. Sai an ka cimma waɗansu mutane sun ka zo su kuma suna yin wata sallah, wata sallah kuma ba su yi. Qala ta'ala, sai Allah madaukakin sarki ce fa khalafa min ba'dihim khalfun, sai an ka samu waɗansu mamaya yan baya sun ka zo bayan wucewar masu imani, bayan wucewar mutane kirki sun wuce, adaa'u salati, sun ka da sun ka tuzartar da sallah, wattaba'u shahawati, sun ka bi shawarin duniya.
Illa dai bakin su kawai shawa. Bakin mutum zaka cimma hina ini kasuwanci, in dai kuɗi na shigowa, in dai suna shigowa, to wallahi ko ne zaka cimma hina nan. Saboda me? A wai kasuwanci na shi kai ake dai sallah ba ruwa ne. Bayan Allah su yi sallah su dawo su zamna a ci gaba da yi tare da shi, shi nan dai. Wani bai sallar, wani ma zaka cimma shi babba na ga wurin, alhali bai sallah. Saboda hakan waɗansu ma za su gane bai sallah, kuma shi lalata masu sassabci daga cikinsu, su ma su koma su sallah. Misali ga ma'aikata, sai ka cimma wanda a jagorancin wurin bai sallah, bai damu da ibada ba. Sai ka cimma wanda a tare shi su kuma saboda kasancewa ta haka, in lokacin sallah kan ba bai magana shi mai lokacin sallah yi ana na haka nan. Sai dai su wanda a can waje zaka cimma wani ya tashi yake da sallah, su kan sai alwala sun sallah su gama ana nan zamne, amma shi da wa'anda a can wa'anda tigge ne tare da shi ba za su yi sallah ba. Allah ya sauwaƙe. Kaga wa'annan mutane sai sun ka dawo sun ka kalakanta da sallah, sun hukuma bai shawa. Sai Allah madaukakin sarki ce fa sawfa yalqawna gayya, da sannu za su haɗu da gayya. Ka sa abin da a gayya? Wani rahi na cikin jahannama, wani rahi na cikin jahannama, shi aka ce ma gayya. Wannan wurin duk da jahannama, duk da jahannama, wannan wurin da annan wannan wuri, irin azabar da Allah madaukakin sarki ya tattali cikin wannan. Saboda haka Allah madaukakin sarki ba ta damar ta numfashi guda biyu, saboda abubuwa su sassabci. To kai wanda ya kasance hakan ga wanda kasuwanci ne ya hana mai sallah, malamai ke cewa Allah madaukakin sarki zai haɗa shi tare da Ubay ibn Khalaf, shugaban 'yan kasuwar Qurayshawa, wanda ya za a ce mulki ne ya hana shi sallah, shi ya lalata shi, shi sani zai haɗu da Fir'auna don sha uban masu mulki. Saboda ka bawa Allah, ka dawo ka gyara, ka rinka sallah kamar yadda Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce a yi ta. Kada ka dawo kana wadakatar da sallah. Kaga wa'annan Allah madaukakin sarki ce za su haɗu da gayya, kada ka kasance daga cikin su. Wani hadha zahaba man zahaba min salaf. Saboda haka wani sashe daga cikin wani sun ka tahi daga cikin salaf, as-salafun salih sun ka tahi, kama huwa mashhurun inda Imam Ahmad, kamar yadda yake tabbace a wurin Imam Ahmad, wa qaulin Imam Shafi'i, a wajen Imam Shafi'i, ila takfir taruki salati, zuwa kafir duk wanda bai sallaka kafirina. Imam Malik dai dan sassafta, yace ana bashi kwana 3 hituba, cewa hituba, in an ka kwana 3 bai tuba bai kan musalla, to a kashe shi kuma kafirina. Kaga shi ma nan ƙarshe Imam Malik ya tafi daidai da fatawat Imam Ahmad, Imam Shafi'i. Saboda haka bawa Allah, ka kasance kana ta wasa da sallah, bayi da za ka yi ba. Su ma sai sun ka ce mi li hadisin da saboda hadisin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, saboda shine Imam Shafi'i da Imam Shafi'i sun ka tayi cewa mi bainal abdi wa bainal shirki wal kufri tarku salati, abinda tsakanin bawa da shirka da kafirci bane sallah. Da musulmi ya bar sallah, ƙarya ta ƙare, illa dai kawai ya karanta kalmar shahada. In ko mu'tazili na, ko mu'tazili na, ko dan shi'a na, ko hawariji na, akwai jahamiya su ma ciki suke. Wannan ƙa'idodi ya kamata ɗalibai ilimi a tashi a sa'a aina ƙa'idodi don wallahi suna shigo mu kaɗan kaɗan. Shi'a ɗaya mun ka sani, to su shi'a mun san da cewa daga cikin su akwai wanda wannan sallar juma'a bata zan wajibi gare su ba. In kana cikin daji kaga ɗan shi'a ran juma'a, wallahi samu ido. Kaka cewa bari in gani in ya gida in gida, wallahi in kace sai ya gida ba ku sallar nan, don shi bai sallar juma'a ba wajibi ta ba gare wai sai Imam Mahdi ya bayyana. To Imam Mahdi ya wuce wanda an ka ce kai ka taba ganin ko kusu ya shiga cikin sardaba ya shekar 1000 bai hito ba? A ce mutum na ƙarƙashin ƙasa har yanzu bai hito ba, kusan shekara 1000 da wani abu bai hito ba, to shi to yaushe kuma shi kaka jiran wai sai ya hito, wai sannan ai jihadi, sannan a tsaye da shari'a, sannan aka musal juma'a. Allah shi dai muna wa'annan mutane ku kasance masu sallah. Saboda haka sun ta akan cewa wannan hadisi na Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam cewa duk wanda ya zan bai sallah lalle kahiri ne, saboda wannan hadisi na Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Da wani hadisi kuma yake cewa al-ahadu allazi bainana wa bainahum as-salatu, Alƙawari yanda tsakanin mu, bambancin mu tsakanin mu da su, sallah. Faman tarakaha faqad kafara, duk wanda ya bar sallah ya kafirta. Saboda wannan hadisai, Imam Shafi'i da Imam Ahmad sun kace akan cewa duk wanda bai sallah kafiri na. Bawa Allah, kana so ka kasance daga cikin wanda ba su sallah? An Ibn Mas'ud, an karbo daga Ibn Mas'ud, annahu qila lahu, an ce mishi, inna Allah yaksiru dhikra salati, Allah madaukakin sarki yana ta ambaton sallah a cikin Alqur'ani. Allazina hum an salatihim sahun, su ne wa'inda akan sallolin suna rabkalwa, su yi wata sallah ba su yin wata. Ala salatihim da'imun, da wa'inda suke akan sallolin suna kiyayewa, ba su wasa da sallah. Wa ala salatihim yuhafizun, da wa'inda suke akan sallolin su suna kiyayewa, ba su wasa da su. Qala Ibn Mas'ud, Abdullahi ibn Abu sai ya ce, ala mawaqituha, akan lokacin sallah aka magana ko yanzu lokacin sallah shi kama sai su jinkirta, ba su cikin lokaci. Qalu, sai sun ce, ma kunna nara zalika, ai mu ba haka muka niyya ba. Ala tarki, wai akan su ba su sallar shi a dalili. Qala, sai ce, zalika kufuru, ya ce wannan kafirci na tabbaci, kafirin mutane na. Kaga mi fatawar Imam Ahmad da Imam Shafi'i ta yi daidai da maganar Abdullahi ibn Mas'ud cewa duk wanda bai sallah mina na kafiri na. Saboda haka bawan Allah, ka kamma kanka, ka bar wasa da ibada. Idan cewa kana sallah kamar da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce a yi ta, saboda in sallar ka ta saba ma a sallar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, to hakika ka sani aikin manza da ka kai wahala ta ɗaya ka kai. Dole sai ka karanta Alqur'ani kamar da ake so ka karanta, dole sai an karanta Fatiha kamar da ake so a karanta ta. Daga cikin magabata akwai wanda yake akan cewa wallahi ko da guda an kai cikin Fatiha sallah ta lalace. To ko da nawa muka yi? Akwai wanda sun ka ce ga hakan an karanta, an yi sallah an gama ba Fatiha. Yanzu ka tayi wasu masallacin ne ka gani, musamman ma da irin Nijar, za ka ce ma an rubuta Fatiha, an yi mata wasali, an kawo ta gaban masallaci inda liman ka yi tsaya, an aza ta nan wurin. Saboda son aka yi liman shi ba shi karanta wai kan shi kure a samu matsala. To bawo Allah, ka koma kana ta wasa da ibada. Sannan waccan bawai Allah ita kuma duk abin da kake kuma tana tana tarawa bisa gare shi, kuma ka ƙyale baka yi magana. Wa'ancan ɗaya kuma sun kasance haka, su ma duk abin da suka yi ba ruwanka baka magana. Kana dibi cewa Allah madaukakin sarki zai ƙyale haka nan, lehin su ba lehin ka na ba, ana ƙyale ta haka nan. Ka dibi da Allah madaukakin sarki ya ce wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruj jahiliyatul ula, ku tabbata cikin gidajen ku, kada ki ta ku mata in ta kama to ku kada ku hita irin hitar da mata jahilai kai ka sayatin ariyatin ga ta da tuwahi alhali kuma tsirara take, kada su hita kan. Sai malamai sun kace duk wanda bai hana mata ta hita bayan saukar ga aya, ya ce laysa lahu salatun wala siyam wala zakatun wala hajjin wa kullu amaluhu kal adami. Bayan saukar ga aya, duk wanda bai hana mata ta hita ba, bai da sallah, bai da azumi, dukkan ayyukan ne na ibada ta bi ta yi rawa bisa gare su, ta lalata su gaba ɗaya. To ka diba ka gani wa gaba wai Allah kuma a ce baka yi mata magana in kaga ta abin da ba daidai ba, baka iya magana. Alhali mahalicinka sai da ya faɗa maka, inna ma amwalukum wa auladukum aduwwun lakum, ka sani dukiyarku da ɗiyanku wallahi maƙiyanku na. Ni an maƙiya da matsayin fa maƙiya gare ku, in ba ku hatara ba wallahi suna kanku jahannama, suna halakar da ku. Gashi ana nuna min lokaci yayi. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. يا ارحم الراحمين يا رب العالمين.